Kenan. Wata ran sai na Umaru ina a zamanin mulkin sa, sai suka ga cewa sahabbai wanda suke tare da shi, duk sanda za a shigo majalisar shura ta manya-manyan sahabban manzo Allah, sai ya shigo da Abdullahi dan Abbas. Abdullahi dan Abbas ƙarami ne, yaro ne a lokacin. Sai wasu gaje suna gunaguni, to ya sai na Umaru zai dinga shigo mana da yaro? In yara ne irin wannan masu shekaru, mu ma muna da su, mu dinga kawo 'ya'yan mana. To duk magana sai ta dakunan. Sai aka zo ta nan aka sai ce, waye zai gaya min abin da Allah yake nufi da yace idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba? Dan sahabbai suka dinga kai ka, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Abdullahi dan Abbas yana ƙarami ya ce wannan sura gaba ɗaya sukutun Allah ya saukar da ita ne dan ya nuna manzo Allah ajalin sa ya to. Sai na mari ce, to kun ji dalilin da yasa nake shigo da shi. Duk ba ku san abin da Allah yake nufi da wannan sura ba, shi ko ya faɗa abin da Allah yake nufi, kuma haka ne. Sai na mara yace har yace bari in tuna muku ma lokacin da ta sauka, manzo Allah ya hau munbari karanta ta, yana faɗa, yace wani bawa ne da shi da ubangijinsa suna halin tafiya. Ubangijin nan ya sa bawansa ya neman aiki, kawai wata ran sai ubangijin ne ya aiko bawan nan, to ya me kake so bawa na, na aike ka gari kaza, zaka dawo nan waje na ne ko in baka ka zauna a can garin nan duk yadda kake so? Saboda kusancin bawan da wannan ubangijin nasa. Sai na Abubakar yana ji kawai fashe da kuka, yace annabi mun fashe ka da rawukan mu, saboda shi ya fahimci me annabi yake nufi, ya san surar abinda.